A baya masu ruwa da tsaki a harkar man fetur suna cewa idan matatar Aliko Dangote ta fara aiki, wasu suna ma hasashen cewa farashin fetur ɗin zai iya dawowa naira 300 in haɗa da fetur ɗin da ake samu daga ƙananan matatun man fetur. Yanzu kuma ga shi kansa Aliko Dangote ya ce ba shi ke da alhakin sanya farashi ba, gwamnati ce ke da alhakin sanya farashi. To kamar me yasa haka kenan misali zuwan wannan matata bai rage farashin ba?
Kundin tsari ko kuma dokokin shi harkar man fetur kenan.
Haka.
Dokoki ne wanda suke gwada yadda za a gudanar da hada-hada da kasuwanci a ɓangaren man fetur. Ya nuna cewa shi farashi kasuwa ke yin halinta. So Dangote bai kamata ya ce magana da ya yi yana da wani niyya ne, amma shi kanshi ya sani cewa doka ta ce idan Dangote ya kafa refinery ɗin shi a Najeriya zai iya saidawa a yanda kasuwa ta kasance mishi. Abu ɗaya kawai da gwamnati za ta iya yi shine ta kare 'yan Najeriya daga Dangote da ya ci mummunar riba a kansu. Ma'ana idan ta Dangote ya kashe naira 1,000 wurin tace lita ɗaya, to kada ya ɗora ribar 1,000 a kai. Maybe gwamnati ƙila ta ce ya ƙara naira 100 kowace lita ko nawa ya kashe wurin samar da ita, ya ƙara naira 100 a kai. To ma'ana abin da yake nufi kenan. Ba wai amma gwamnati zo ta gaya mishi ba nawa zai kashe wurin samar da man fetur ɗin shi ba. Saboda ai gwamnati ba ta bashi kuɗin da ya kashe wurin samar da lita ba. So ba ta gaya mishi kuma nawa zai saida ba. In ma ta gaya mishi nawa zai saida, in kuma ya kasa ma da abin da ya kashe, in ya ga dama sai ya karkatar da litar shi ya je ya saida ta a wani gari ko wata ƙasa da zai saida ya ci ba.
Dalan da muke samu a man fetur da yake fita bai ishe mu ba, ba zai iya tafiyar da budget namu na ƙasa ba. Shine sai gwamnatoci da suka gabata, kamar gwamnati ta gabata na Janar Muhammadu Buhari namu kenan na APC a wancan lokaci, sai da ta sayar da man fetur, ana kiran shi advance, a sayar da shi tun kafin a fitar da man.
Tun kafin a haƙo tun kafin ma a haƙo shi kenan ko?
Sai a ce to idan muka sayar da shi ku ba kuma a haƙo da shi, sai a sayar da shi. Sai a karɓi kuɗin a yi amfani da shi saboda buƙatan al'umma. Idan ba a yi haka ba, ba za a iya shigo da magunguna ba, ba za a iya shigo da sutura ba, ba za a iya shigo da komai da komai ba. So wannan sai ya zo ya ƙara addaban abun kuma.
Wai Adamu Garba, abin da misali abin shine watakila wasu za su zo su ji a dama tuntuni ana ta wannan zargin cewa ita tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta sayar da man fetur ɗin da za a haƙo.
Eh.
Kamar na shekara nawa ne ta sayar misali, ko dai har abada ne ta sayar misali?
A'a, ba har abada ba ne, ka san ganga ganga ake fitarwa. So misali za a iya cewa idan ana son man fetur ana buƙatan kuɗi, muna buƙatan a ce ana buƙatan naira dala miliyan 200. Sai a ce to don Allah za mu ba ku mai na iya kwanaki ko kuma iya watanni da za su kwashe wannan dala miliyan 200 ɗin, ko ba mu dala miliyan 200 saboda mu yi amfani da shi. So yawanci sai a yanka daga cikin ganga da ake fitarwa, misali a ce ganga miliyan 1.300, sai a yanke kamar ganga 100,000 ko 200,000, a ce to za ku riƙa ɗaukan wannan a hankali a hankali har sai kun cike wa'adin wannan mai da kuɗi da muka karɓa, in ya so sai mu ya zama kamar mun biya ku wannan bashin kenan. So haka aka yi. Kuma a gwamnatin da ta gabata sai da aka yi haka kusan kashi bakwai. An yi na farko, an yi na biyu, an yi na uku. Wannan gwamnatin da ta zo ita ma sai da ta yi kusan sau uku yanzu. Idan ba haka ba, ba za a tafiyar da
Ita ma gwamnatin Tinubu kenan sai da ta sayar da fetur kafin a haƙo shi da ta zo saboda dai samun kuɗin da za ta yi.
Eh, dole sai da ta yi haka saboda an karɓi ƙasa babu kuɗi. Bayan da za a tafiyar da abubuwa, ga budget ya ƙaru, ga buƙatu ya ƙaru, ga ma'aikata sun ce a ɗaga albashi su ma an ɗaga. Ko ta ina idan ka duba abubuwa na ta ƙara ƙaruwa.
Abin da 'yan Najeriya wasu suke magana a teburin mai shayi da kuma dandalin hira shine cewa shugaba 'Yar'Adua marigayi, Allah ya gafarta masa, da ya zo farashi yana sama sai ya rago sa. Sun yi tsammanin shugaba Tinubu a matsayin shi na wanda yake shugaba kuma ya zo da gyaran Najeriya, su ma za su ga irin wannan.
Na'am.
Kuma yanzu kai ka ce kamar ma 'yan Najeriya su shirya sabuwar rayuwa ne, ba za su ga irin wannan ba. Shin hakan kake nufi kenan sam sam Najeriya ba za a sake komawa ga tsohon farashi ba misali?
A Najeriya ba wai fatan shari ke mana ba, amma in ka duba reality ko gaskiya abin da ke ƙasa, ba za a taɓa komawa farashin baya da muka saba da shi ba. Lokacin da Yar'adua ya yi, lokacin Najeriya ba irin ta yanzu ba ce ba. Farashin dala a lokacin ina ga 100 yake ko 100 da wani abu. Yanzu kuma muna magana naira 1,600. A lokacin farashin ban san, ba zan iya tunanowa ba, amma dai farashin man fetur a yanzu a dala, sorry, ɗanyen man fetur yanzu yana wurin tsakanin dala 70 zuwa dala 80.
Sannan adadin yawan shan man fetur da ake a wancan lokacin bai kai na yanzu ba. A wancan lokacin abin da muke sha a duk shekara bai wuci biliyan 10 ba na lita. Yanzu kuma na magana biliyan 24 duk shekara.
To bari in dawo gare ka, Adamu Garba. Wasu suna ganin cewa abubuwa na Najeriya na samar da ci gaba yana zaman ma Najeriya ƙalubale sosai. A baya bayan nan an ga yadda sojojin da ke mulkin Nijar suka yunƙuri su gina sabon matatan man fetur a Doso bacin wadda suke da ita a Damagaram. Ita kuma Najeriya tana da matatun man fetur a Warri, tana da matatun man fetur, wato matatan man fetur a Fatakwal da Kaduna. Ga kuma ta Dangote. An ƙi gyara waɗancan, har yanzu sai alkawari ake cewa za su fara aiki. Ita kuma ta Dangote ana samun matsala. Shin menene yasa ne abubuwa na Najeriya haka suke zama da ƙalubale ne?
Wa'annan ƙasashen na Turawa, kamar yanzu inda ake shigo mana da mai mafi aksari kamar Antwerp, ko da yake yanzu an koma ana yi ta gefen India da sauransu, duka dai wa'annan kamfanonin su suka buɗe a India. So idan ka duba za ka samu cewa su wa'annan man fetur na Najeriya yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo musu ayyuka, yake stabilizing economy su. Idan mu namu matatan man Najeriya yana aiki, ba za su samu ayyuka ba, ba za su samu stability na economy ba. So duk abin da za su yi sai sun kawo tarzoma a tsarin namu. To shi yasa ya kasance duk wani gwamnati da ta hau sai a zo mata da tsari. Kuna buƙatan dala, ok, to za a turo IMF su baku, za a turo World Bank su baku, amma wannan agreement da ake so a riƙa tace wannan man ana ɗaukan shi ɗanye ana fitar da shi, sai an ci gaba da shi. So wannan shine yasa kaga duk refineries namu ga su an kashe kuɗi, an gina su, an tsara su, an daidaita su, amma sun kasa aiki. Wannan matsalar shine abin da har yanzu yake affecting wato matatan mai na Dangote Refinery da muke gani.
Subsidy na nan. Ba kawai gwamnati ne ba ta fito ta gaya mutane gaskiya ba. Kuma da mutane suke protest akan titi suna cewa a dawo da tallafin man fetur. Na ce to me hana shugaban kasa ko minista ya fito ya ce akwai tallafi, muna baku tallafi. Tunda ai zaizayewan kuɗin shiga da NPC ke yi don a tabbatar da farashi ya yi ƙasa, shi ma wannan tallafi ne. Kuma wannan tallafin abin da ya jaza shi ne mutane sun ci gaba da smuggling shi wato man fetur da aka ba da tallafi a Najeriya, suna kai shi ƙasashen waje domin saya shi da tsada su ci riba. Don a wani analysis da na yi, ko a Cameroon wurin naira 2,000 suke sai da kowace lita. A lokacin da Najeriya muke saida shi naira 750. So duk wanda da kuɗin dako da kuɗin sayan man fetur idan ka kai shi Cameroon za ka ci riba. Amma yanzu ɗagawan shi da aka yi zai ƙara rage wannan smuggling ɗin, saboda ko da kaya haka cin riban zai yi ƙasa.
Yanzu haka watakila 'yan Najeriya da suke kallon wannan tattaunawa ko kuma za su kalla a nan gaba, za su kalla cikin ɓacin rai. Sun je sun sayi fetur, an ƙara musu kuɗin sufuri. 'Yan Najeriya da dama abin nan ya harzuka su, kuma gwamnati ta jima tana cewa za mu janye tallafin man fetur amma za ku ji daɗi gaba. Kullum abin da ake faɗi kenan, kuma har yanzu sun wato sun ga wato jin daɗin yana nesa ba su gani ba. Wasu suna cewa har sai sun mutu sannan abin jin daɗin zai zo. Kamar ku da kuke a jam'iyya mai mulki ta gwamnati APC, ya kuke kallon 'yan Najeriya za su kalli wannan al'amari ne misali, kuma wanda sako me za ku shaida musu a ƙarshe?
Wato maganan gaskiya shine mu 'yan jam'iyyar APC dukkanmu mutane ne 'yan Najeriya. Idan ya zo kamar matsala da ake samu a Najeriya, dukkanmu mu ma muna ciki. Babu wanda baya kukan wannan al'amari, babu wanda baya damuwa cikin wannan al'amari, dukkanmu muna kuka a kai. Dole ne abun ba daɗi, abu ne wanda ba abu ne wanda za a ce kai komai kake samu yanzu haka a Najeriya. Idan salarin ka naira miliyan 1 ne misali, to yanzu balun wannan miliyan 1 yayi dropping, bai fi naira 200,000 ko ma 150,000 ba. So kaga wannan ai kowa kusan kaman ya sauka ne sosai. So ba daɗi, akwai wahala. Shine mu kanmu kamar yadda kowa yake yan Najeriya, duk wani ɗan jami'ar APC ba shi ma daban ne da ɗan Najeriya ba, dukkan yan Najeriya ne, kuma kowa yana kukan wannan. Kuma na tabbata shi kan shugaban kasa abin da na damun shi, shi yasa kaga yana ma ne ya kira, ya sa mataimakin shugaban kasa ya kira su, ya ce su zo su zauna a yi magana menene yake kawo wannan matsalan, a samu a magance shi. Har shi shugaban wato ministan petroleum ya Lokpobiri, State Petroleum, ya fito ya ce akan ai akwai enough mai a Najeriya, nan da cikin wannan wato ƙarshen mako da za mu shiga abubuwan za su yalwata, za a fita daga queue. Amma hakan ba dole ne zai kawo wai sauƙin kuɗi ba. Sauƙin kuɗi mai kamar yadda shi professor ya faɗa kusan haka ne zai yi wuya. Dole sai mun dawo cikin gida.
Mun gina kanmu. Dan abun nan namu da muke gani, muna gani kaman ba mai kyau ba ne, dole sai mun daure muna sayen shi. Wayanda suke gyara takalmi a bakin hanya, wayanda suke tsara abubuwa, wayanda suke gina abu, wanda suke dan kirkiro da abubuwa, masana'antar mu na gida, dole mu daure mu ɗan Najeriya mu cire kuɗin shigo da abubuwan waje.
Kuma masu hawa shafukan sada zumunta na ƙetare su ma su zo su hau shafukan sada zumunta na gida irin wanda kai.
Tamu na gida kamar irin namu kurowi ba, duka ya kamata a ce an zo hau kurowi, saboda idan ana sayen naira, ana amfani da naira, ana cin naira, ana shan naira, to wallahi wannan shine mafitan mu.
To
Amma idan muka ce kullum mu muna kwaɗayin abin da yake fitowa daga waje, so dukkan mu za mu taru mu yi kuka, don kowa yana da laifi akan wannan al'amari. A ce za ka yi aure wai sai ka je Dubai ka je ka sayi kaya, ko kuma ke mace ki ce sai an je an siyo miki akwatuna a wasu ƙasashe a Malaysia, dole a yi kuka. So dole mu ne mu dawo cikin gida mu gyara kanmu.
Wato dai kana son ko lefe ma sai an rage, sai an yi sadaukarwa wurin lefe da kayan ɗaki an dinga yin su a Najeriya. Farfesa, ga wace sadaukarwa kake ganin ya kamata kowane ɗan Najeriya ya yi a cire batun siyasa, a cire batun komai da ɓangaranci a kalli Najeriya?
Kwarai kuwa.
Wato ita sadaukarwa ba daga talaka ake fara shi ba, shi sadaukarwa daga shugaba ne. Shugaba ne ke gwada ga irin sadaukarwar da na yi a lokacin da ake fama da talauci, wasu kashe kuɗin da ake yi, abubuwan da ake saya da faɗaɗa gwamnati da fantamawa da ake yi duk bai dace ba wannan yanayin da ake ciki ba. So gwamnati su ne za su fara yin sadaukarwa saboda talakan da ya ƙasa wasu sadaukarwa za a gaya mishi ya yi. Saboda haka abu dai akwai wani point ɗaya da nake so in ƙara haskakawa a nan shine na tasirin yin ciniki tsakanin gwamnatin Najeriya da Dangote a ta amfani da naira. Wato yawan amfani da naira, hada-hada transaction da naira yana ƙara bunƙasa naira. Idan kuma muka fara sayan isasshen man fetur daga matatan Dangote ta hanyar amfani da naira, to zai rage mana kashi 50% na buƙatuwar dala. Wanda kuma in demand ɗin dala ya ragu ba wannan 50% ɗin, to zai ƙara darajar naira ta ƙara haɓaka wanda zai sa farashin man fetur ɗin ya ƙara yin ƙasa. Amma maganar sadaukarwa sai ta fara daga shugabanni sannan su koya ma 'yan Najeriya don su ma su yi nasu na ɓangaren.